Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakon Allah, muna neman gafararsa, muna neman shiriyan Allah, muna neman mafaka da kariya daga Allah, ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan halayenmu da ɗabi'unmu da aika-aikanmu. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi fa babu wanda isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓatar da shi bai nufe shi da shiriya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaida hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda nake shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, zaɓaɓɓe ne na Allah, badaɗin Allah ne, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mana shi da shiriya, ya zamanto mai bishara ga masu aikata alkhairi, mai jan kunne da gargaɗi da kwaɓa ga masu aikata sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto wa al'umman nan mai kira, mai da'awa zuwa ga Allah da izinin Allah ɗin, ya zamanto musu fitila a bar haskakawa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu, da shi da iyalansa, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, da sahaban nan nasa masu albarka tsarkaka, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da duk wani nagartaccen musulmi mai sunnantuwa da sunnan manzon Allah, mai bin tafarkin manzon Allah, mai bin tsarin manzon Allah, mai rayuwa akan sunnan manzon Allah a shekaran jiya da jiya da yau da gobe ranar tashin kiyama. Allah Ubangiji ya yi aminci a gare su gaba ɗaya. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwanmu, ya ba mu lafiya, ya sake haɗa mu a wannan masallaci a yau Juma'a, babban rana mafi alkhairin yinin da rana ke fitowa a cikinsa. Yau taken huɗubarmu a yau Juma'a a 19 daidai ga watan 6, bi ma'ana watan Jimada Thaniya na wannan shekara ta hijiriya ta 1441, wanda ta yi daidai da 14 ga watan 2 na shekara ta 2020 miladiya. Taken huɗubar shine addu'a ita ce makamin mumini. Addu'a ita ce makamin mumini, makamin wanda aka zalunta, makamin mai rauni, mara ƙarfi a doron ƙasa. Addu'a ita ce makaminsa. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ‘yan uwana masoya masu albarka, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa rayuwarku albarka gaba ɗaya, ya yi wa dukkan abin da kuka mallaka albarka, ya muku albarka ranan da za ku mutu ku koma ma Allah, ya muku albarka ranan tsayuwa a gaban Allah domin hisabi. Sannan ina tabbatar muku, ina muku wasiya da tsoron Allah akan wannan mimbarin, ku masu sauraro da ni mai magana, mu zamanto masu ji idan Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka umurce mu, mu zamanto masu ɗa'a da biyayya da ladabi idan suka kira mu. Ya ku bayan Allah masu albarka, lallai ku sani addu'a da kaskantar da kai yayin addu'a da roƙon Allah da mai da al'amura zuwa ga Allah da kai ƙara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to babban makamin wanda aka zalunta ne. Sannan shi ne makamin duk wani mai raunin da bai da ƙarfi, duk wani mai raunin da bai iya komai, to addu'a makaminsa ne. Addu'a takan je ta taɓa duk wani azzalimi a duk inda yake a doron ƙasan nan. Wa anna du'a, ita addu'a bisa azzalimai, yin mummunar addu'a akan azzalimi ko azzalimai maɓarnata a doron ƙasa, wannan shari'a ta yadda da shi, shari'a ta shar'anta, shari'a tana goyon bayan haka, shari'a ta yi umurni da haka ɗin. Domin annabawan Allah gaba ɗayansu da salihan bayi nagartattu na Allah daga cikin magabata da suka wuce, dukkansu sun yi mummunan addu'a ga azzalimi mai zaluntan al'umma, sun yi munanan addu'a ga masu yawo da a bayan ƙasa suna yaɗa ɓarna, sun yi addu'a ga masu ta'addanci Da keta hurumin al'umma, da zubar da jinin al'umma, da kuma halaka dukiyoyin al'umma. A nan ne addu'a ga azzalimai ta samo asali. Manzanni sun yi, annabawa sun yi, salihai sun yi. Saboda addu'a da ita ake tunkuɗe ta'addancin mai ta'addanci, zaluncin mai zalunci. Ita take dabaibaye kafan mai ta'addanci da zalunci, ita take ɗaure hannayensa, ita take makantar da idonsa, ita take kurmantar da kunnuwansa a yayin da ba zai iya kataɓus ba. Babu shakka idan aka ce zalunci da ɓarna a doron ƙasa, addu'a ga masu ɓarna a bayan ƙasa, to babu zalunci, babu ɓarnan da ya wuce ya kai girman irin zubar da jinin musulmi, jini mai daraja, jini mai girma, wanda Allah ya katangance shi ya hana a taɓa shi. Babu zalunci da ɓarna da ya wuce irin rugurguza gidaje akan bayin Allah, ƙona gidaje akan al'umma suna cikin gidajensu. Babu ɓarna da zalunci da ya kai ƙona dukiyoyin al'umma da lalata shi da halaka shi, abun masarufin jama'a, abun rayuwansu, babu zalunci da ya kai haka. Saboda haka babu shakka addu'a, ana buƙatan addu'a a irin wannan yanayin. Babu mafita a irin wannan yanayin in ba addu'a ba. Ya ku ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mugunyar addu'a akan azzalimai, ya yi mugunyar addu'a akan ‘yan ta'adda ɓata gari, domin addu'a a kansu yana tunkuɗe bala'insu, addu'a a kansu yana komar da mugun makircinsu, yana tunkuɗe shi. Duk inda aka samu musulmi ko mutum miskini mai rauni, mara kataɓus, mara galihu, yayin da aka zagaye shi, aka masa ƙawanya, aka matsa masa, aka ƙuntata masa, aka shaƙe shi ta yadda baya iya numfashi, kuma ba zai iya kare kansa ba da kansa, kuma ba zai iya ɗaukan fansa ba, to irin wannan yanayin Allah yakan buɗe masa ƙofofin sama kai tsaye, ya miƙa kokensa ga zulƙuwatil matin, ma'abucin ƙarfi, ya miƙa kokensa zuwa ga mai kun fayakun, ya miƙa kokensa zuwa ga fa'alun lima yurid, mai aikata yanda ya ga dama. A take a irin wannan yanayi ana buɗewa musulmai ƙofofi, maza maza za ka ga taimako daga Allah ya zo masa, masu kawo ɗauki, masu taimako, masu agaji, a take za ka ga sun zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya wato Ubangijin talikai, taimako daga Ubangijin wato dukkan wasu da'awar su ma alloli ne, da taimako da madadi daga mai mulkin waɗanda suke mulki, wanda ya halakar da mugaye da azzalimai da suka gabata, wanda ya halakar da adawan farko, ya halakar da samudawa bai rage ko ɗaya daga cikinsu ba, sannan ya halakar da mutanen annabi Nuhu, wanda su sun zamanto cikin azzalimai masu ɗagawa da ta'addanci a bayan ƙasa. Addu'a tana tsananta, musamman tana tsananta idan masu zaluncin kafirai ne. Kai wajibi ne ma a tsaya idan aka ga ta'addancin nan kaman ɗaura ɗamarar yaƙi ne akan musulmi da garuruwansu da ƙasashensu da dukiyoyinsu. Addu'a tana zamanto wajibi, babu zama. Idan ya zamanto babu wata hanya ta tsaida wannan zaluncin da ta'addancin da ɓarnan, babu wata mafita Daga hannayen waɗannan azzaliman da kuma tunkuɗe sharrinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da tsanani ya tsananta ga musulmi, musulmai aka sanya su aka musu ƙawanya, ko ina zaluntansu ake yi, ko ina ta'addanci ake musu, ko ina cutarwa ake musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dukufa har na tsawon wata ɗaya yana alƙunuti, yana mummunar addu'a, yana mugunyar addu'a akan ƙabilun Lahayan da ƙabilun Ri'il da ƙabilun Zakwan. Waɗannan ƙabilu guda uku da Usayya, waɗannan ƙabilu guda huɗu sun cutarwansu ga musulmai ta kai matuƙa, ɓarnansu ga musulmai ta kai matuƙa, ta'addancinsu ga musulmai a wannan lokacin ta kai matuƙa, zubar da jininsu ga musulmi da hallakar da dukiyansu da cin mutuncinsu ya kai matuƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya na tsawon wata ɗaya yana alƙunuti na mugunyar addu'a a kansu. Abu Huraira ta Allah Ubangiji yarda da shi ya ruwaito haka a inda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana so ya yi wata mugunyar addu'a akan wani ko waɗansu mutane azzalimai, to yakan yi alƙunuti ne bayan ya ɗago daga ruku'in raka'an ƙarshe na kowace sallah. Ya faru a hakan a inda ya kira sunayen waɗansu musulmai da suke hannun 'yan ta'adda, hannun kafirai, hannun azzalimai, suka kama su suka riƙe su, suka musu kisan gilla kuma bayan sun riƙe su ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqunut yana ce Allahumma anjul Walid ibn al-Walid, ya Allah ka kuɓutar mana da Walidu dan Walid, ya Allah ka kuɓutar mana da Salmatu dan Hisham, Allah ka kuɓutar mana da Ayyash dan Abi Rabi'a, raunana daga cikin mumunai. An kama su, aka yi musu ƙawanya, aka musu ta'addanci, aka musu kisan gilla. Sannan kuma ya kira waɗannan sunayen azzaliban, ya ce Allahumma shdud wa ta'ataka ala Mudar, Allah ka tsananta kamunka, ka tsananta uƙubarka, ka tsananta bala'inka akan ƙabilun Mudar. Waj'al alaihim sinin, Allah ka jarrabe su da fari da rashin ruwa da asaran abin noma, kwatankwacin shekarun da aka jarrabi mutanen Annabi Yusuf da su. Sai da suka yi shekara 7 ba su ga ruwan sama ba, sai da suka yi shekara 7 ɗigon ruwan sama bai ɗiga ba, suka shiga yunwa, suka galabaita, suka wulaƙanta. Daga baya sai da suka koma ma Annabi Yusuf ɗin da kansa suna neman tuba da rahama. Allahumma ya Allah, a cikin alkunuti annabi ya ce ya Allah na il Allahyan, ka tsine wa ƙabilun Lahayana albarka, wa ri'ilan, ka la'anci ri'ilu, wa Zakwan, ka la'anci Zakwan, wa Usayya, ka la'anci Usayyatu. Waɗannan dukansu asatillaha wa rasula, sun saba wa Allah da manzansa ta hanyar me? Ta hanyar yi wa al'umman musulmi ta'addanci da zalunci da kisa da halaka dukiyarsu da cin mutuncinsu da cin zarafinsu da wulaƙanta su. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, addu'a a irin wannan yanayin da aka shiga ciki da manzon Allah ya yi, babu shakka muna cikinsa. Saboda haka ba abun da zai tunkuɗe wannan bala'in sai dukufa wajen addu'a. Bayan juma'an da ta wuce mun ce a ƙaurace wa saɓo da zunubai, a bari a nesance su. Wanda ta wuce ta shekaran jiya mun faɗi yadda tsaron ya taɓarɓare. To yau kuma sai a dukufa a koma ma Allah subhanahu wa ta'ala da yawaita addu'o'i. Annabawan Allah sun yi, manzannin Allah sun yi, salihai sun yi, mutanen kirki sun yi. Saboda me? Saboda halin da suka fada a wannan lokacin na ta'addancin masu ‘yan ta'adda. Lokacin da bala'i ya tsananta ga Banu Isra'ila, Na yayyanka su da ake yi, Fir'auna da mutanensa kullum yanka Banu Isra'ila suke yi, shekaru da shekaru, sama da shekara 40, kusan shekara 50, yanka ‘yan Bani Isra'ila ake mazajensu. Sannan da azabtarwa da halaka dukiyoyinsu da ɓarna a doron ƙasa, wanda Allah ya ce kai wa Fir'auna zil autad, ku tuna da Fir'auna ma'abucin turaka guda huɗu, turke turke irin na dabaibai dabba guda huɗu yake da su, biyu ta can inda ake ɗaure ƙafa, a ja igiya daga wannan ƙafan a haɗa da wancan tirken, a sa igiya a ja ɗaya ƙafar a miƙar da mutum a haɗa da wancan tirken, sannan a ja hannun shi na dama a haɗa da wancan tirken, a ja hannu na hagu a sa igiya a haɗa da wancan tirken, a bar mutum yana rigingine. Haka Fir'auna yake azabtar. Allah ce ku tuna Fir'auna ma'abucin turakan nan, allazina tagaw fil bilad, wanda suka yi ta'addanci a doron ƙasa, fa aktharu fiha al-fasad, suka yawaita barna a cikin doron ƙasa. Ku tuna ya ku Banu Isra'ila, idh najjaynakum, lokacin da muka kuɓutar da ku, min ali Fir'auna, daga mutanen, daga Fir'auna da mabiyansa da rundunansa, wanda tsawon rayuwanku ya sumunakum su al'azab, suna ɗanɗana muku nau'i nau'i nau'i, kala kala kala, salo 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 na azaba. Yuzabbihuna abna'akum, da kun haifi ‘ya'yanku su yanka su, wa yastahayuna nisa'akum, su bar matanku ‘ya'ya mata. Wa fi zalikum, Allah ce irin wannan rayuwar da kuka yi, lallai bala'un ne min rabbikum, wata jarabawa ce daga Ubangijinku ta zo muku ta hanyar Fir'auna. Jarabawa ce azimun, mai girman gaske, da ɓarna ta kai ɓarna, fasadi ya kai fasadi, ta'addancin Fir'auna da mabiyansa ya kai matuƙa, ya tsananta akan Banu Isra'il. Laja'a Musa ila du'a. Annabi Musa ya ga ba mafita, ba mafita sai addu'a, ba mafita sai koma ma Allah, ba mafita sai kai ƙara a wajen Allah, ba mafita sai kwankwasa ƙofan Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Musa ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita Fir'auna, ya Allah kai ka ba wa Fir'aunan nan ƙarfi da dama da dukiya, wa mala'ahu, da mabiyansa ɗin nan, Allah kai ka ba su zinatan wa amwalan, kai ka ba su ƙarfi, kai ka ba su fawa, kai ka ba su iko, kai ka ba su dukiyan da suke sayan makaman suke halaka al'umma. Ya Allah, duk kai ka ba su wannan fil hayati duniya, a rayuwarsu ta nan duniya. Rabbana, ya Allah, liyudillu an sabilik, ga su suna amfani da su wajen hana mutane shiga tafarkinka, wajen hana mutane bauta maka. Saboda haka rabbana, ya Ubangijinmu, muna roƙonka, itmis ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyarsu, Allah ka halaka dukiyarsu. Sannan washdud ala qulubihim, Allah ka damƙe zukatansu, ka ɗaure zukatansu, ka rufe zukatansu. Fala yu'minu, yanda sam imani ma ba zai shiga zukatan ba, hatta yarawul azaba al'alim, har azaba mai raɗaɗin da ka tanada musu ya riske su, ba imani a zukatansu. Wato Annabi Musa a wannan yana nuna, ya Allah, na roƙe ka kar ka ma ka sa su yi imani, saboda ɓarnan da suka yi a doron ƙasa, kuma a ce su yi imani ya Allah su shiga aljanna, wannan sun cuci jama'a. Ya Allah, ka damƙe zuciyar, kar ma imani ya nufe su, su zauna a haka har halakarwarka ta zo ta riske su, ya Allah. Me Allah ya ce? Qala qad ujibat da'awatukuma, ya Musa, na amsa addu'arka kai da Harun, amma ga sharaɗi, fastaqima, ku daidaita kuma, ku natsu kuma, ku kimtsu, ku riƙe ni, ku nesanci ɓarna, ku nesanci shirka, ku nesanci ta'asa, ku nesanci duk wani haram. Fastaqima, sharaɗin da Allah ya musu kenan. Na amsa addu'arku, zan biya muku buƙata, amma sharaɗi fastaqima, Ku daidaita akan tafarki madaidaici kuma. Kada ku yi zalunci da ta'addanci da barna irin wanda suke yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan sharaɗin ga dukkan wata al'umma. In kuna so a karɓi ibadanku, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i. Duk inda bawana yake ya shiga matsala ko bayina, to ka gaya musu ya Muhammadu ina dab da su, ina kusa da su, ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'ar mai addu'a. Su ma da sharaɗin falyastajibuli wal yu'minu bi, su ma su amsa mun inji Allah, abin da nace ku bari ku bari, ni ma ga sharaɗi na. In nace ku bari ku bari, in nace ku nesanci kaza ku nesance shi. To idan kuka yi haka, to addu'ar ku za ta karɓu kuma za ku ga sakamako. Fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, kuma kar ku biye tafarkin waɗannan da aka za a halakar da su ɗin. Ku ce a halakar da su saboda ɓarna, kuma a samu kuna irin ɓarnan su, to me kenan? To Allah ce ku natsu. Kun san daga lokacin da Allah ya ce ma waɗannan banu Isra'il, ya ce wa Annabi Musa da Harun, na amsa addu'anku, to la ba su ga sakamakon halakar da Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40. Za ka iya addu'a da alƙunuti da addu'a alƙunuti akan ɗan ta'adda, amma ba za ka ga amsa ba wataƙila sai ka yi shekara 40 kai ma ko 30. Annabin Allah sai da ya yi haka shekara 40 Allah ya amsa masa. Lokacin da Allah ya amsa, sai Allah ya ce fa'akhazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kama shi da uquba ta nan duniya da kuma gobe ta lahira tana jiran shi. Uqubar duniya ita ce Allah ya halakar da shi a cikin teku, ya halakar da shi a cikin ruwa. Mutuwa a ruwa bala'i ne, musiba ne. Shi yasa Allah ya ce, manzo Allah sassale ya ce duk musulmin da ya mutu a ruwa shahidi ne. Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe shi a matsayin menene? A matsayin shahidi, saboda ya sha wahala kawai, ya azabtu a mutuwa a ruwan nan. Wannan shine. Saboda haka shi kuma ya zama Allah a ruwa ya halakar da su. Allah ce inna fi zalika, lalle wajen halakar da Fir'auna, la'ibratan, wa'azi ne, gargaɗi ne, liman yakhsha, ga wanda yake tsoron gamuwa da Allah subhanahu wata'ala. Annabi Nuhu shi ma ba a bar shi a baya ba, da kafirai da azzalimai suka sanya shi a gaba. Ya ce rabbi, wa qala Nuhun, annabi Nuhu ya ce rabbi innahum asawni, mutanen nan fa sun sani a gaba, sun saba mun. Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, sun biye ma waɗanda biye musu ba zai ƙare su da komai ba wajen arziki da ‘ya'ya. Kuma wa makaru makaran kubbara, ya Allah banda makirci mai girma ba abin da suke da zagon ƙasa. Annabi Nuhu ya ce Allah roƙona la tazar alal ardi minal kafirina dayyaran, kar ka bar gidan kafiri ko da ɗaya ne yana existing a doron ƙasa. Allah ka halaka su gaba ɗaya, gaba ɗaya Allah. Saboda haka annaba sun yi addu'a sosai. Annabi Lutu ya yi, da aka sa shi a gaba, ‘yan liwaɗi suka sa shi a gaba suka hana shi tsakat, ya yi addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya musu mummunan halakarwa. Saboda haka ya ‘yan uwa musulmi, mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala da irin ta'addancin da yake faruwa a wurare daban-daban. Nan Kaduna ya zo kusa da dab da Kaduna ko ina. A kulle mutane a gida, a banka musu wuta, kaga iyalai gaba ɗaya an rasa ko mutum ɗaya a ciki, gaba ɗaya an ƙone su, a halaka dukiyoyi bi ghairi haqqin, a ci zarafin jama'a bi ghairi haqqin. Saboda haka a koma addu'a. Sahabai suka ce wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zaunar da mu yana koya mana addu'a yanda yake koya mana Fatiha. Yanda za ka zaunar da yaro kana biya masa Fatiha yana yi kaɗan kaɗan har ya iya, haka manzon Allah yake zaunar da sahabansa yana koya musu addu'a. A wata riwayan yanda manzon Allah yake koya musu tahiya ta sallah, haka yake zaunar da sahabansa ya koya musu addu'o'i. Ku san addu'o'in da za ku in za ku fita daga gida, ku san addu'o'in da za ku yi idan za ku hau abin hawa, Ku san addu'o'in da za ku yi in za ka yi tafiya akan za ka yi tafiya, in kai mai tafiye-tafiye ne. Ka san addu'o'in da za ka yi in ka baro gidanka a baya, Allah ya zamanto maka khalifa, majibincin iyalanka da 'ya'yanka lokacin da baka nan. Ka san addu'o'in da za ka in za ka shigo gida, ka da daga inda za ka je. Ka san addu'o'in da za ka in ka doshi garin da za ka, in ka hangi garin, ka ta san garin da za ka, wace addu'a za ka yi? Haka nan in kana dawowa garinka, ka hango garinka, gashi nan kana dab da shiga, wace addu'a za ka yi? Ina za ka fara zuwa kafin ka je gida? Manzo Allah sallallahu idan ya dawo daga tafiya, yakan fara zuwa masallaci ya yi raka'a biyu tukuna. Idan ka dawo daga gari tafiya, ka ta ma gidanka, to ka je ka yi raka'a biyu a masallacin anguwanku kafin ka shiga wajen iyalanka. Wace addu'a za ka in za ka sa tufa, in za ka kwanta, wace addu'a za ka yi? Addu'ai sun zama to wajibi. Tun ran da Allah ya saukar da Qur'ani ya ce ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ka gaya musu wallahi da ba don addu'a da al'ummanka musulmai suke yawaita yi ba, Allah ce da ba ni ba su, da ba ruwana da su. Wa ma kana rabbuka wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bar wa al'umman nan wato kariya guda biyu, matukan waɗannan abubuwan suna cikin al'umma, Allah ce ba yanda za a yi azaba ta shafe su ko musiba ta shafe su. Na farko Allah ya ce ba yanda za a yi azabtar da su, in saukar musu da musiba matukan kana cikin su ya Muhammad. Shine garkuwan musulmi na ɗaya. Bayan manzo Allah ya rasu fa ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ba zan taɓa azabtar da su ba matukan suna tuba, suna istighfari, suna saba mun su nemi gafara, su saba mun su komo mun, suna nesantan sabo gwargwadon iko. Allah ya ce istighfari da yawan gafara da yawan addu'a shine makami na kariya na biyu ga al'ummanka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, babu shakka Allah da kansa ya umurce mu mu riƙa nacewa wajen addu'a. Kada ka ce na yi shekara ɗaya ina addu'a akan abu ɗaya, kai ta yi. Allah ya umurce mu, ya ce wa qala rabbukum ud'uni. Allah ce ku riƙa kira na mana, ku riƙa roƙo na mana, ku riƙa kawo mun buƙatunku mana, astajib lakum. Allah ya ce a shirye nake in amsa muku. Duk wanda suke girman kai suke gani ai su sun fi ƙarfi su roƙe ni, suna da wata dabarar su, to sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. Addu'a kanta ibada ce mai zaman kanta. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk lokacin da bayinka suka al'ummanka ya Muhammad, mutanenka suka tambaye ka game da ni, ka faɗa musu ina dab da su, ina kusa da su. Wannan lokacin da manzo Allah ya nuna sammai bakwai nisansu, tazaran sammai bakwai da ƙasa, sannan kuma sama da sama ta bakwai ɗin akwai ruwa, sannan can al'arshin Allah yake, sannan can kuma Allah ya daidaita akan al'arshin, babu wani abu sama da Allah. Sai sahabai sai suna tunanin to wannan distance, wannan irin nesa da tazara da take tsakaninmu da Allah, to in muna son muna da buƙata ya za mu kira Allah ma har ya ji mu? Allah ya san za su faɗi haka, sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka zo suka tambaye ka game da ni. To irin wannan nisan da Allah yake da shi daga gare mu, da irin wannan tazaran, in abu ya taso mana ya za mu in za mu kira shi? Ya ce fa inni qaribun, ka ce musu ina kusa da kowa, in ji Allah. Ujibu da'awata da'i, nan take nake amsa addu'an wanda ya roƙe ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, matukan yayi roƙon. In ka roƙi Allah, shi annabi ya sa sharaɗi, baka roƙi Allah, ka roƙi Allah amma ba akan yanke zumunci ba, Allah zai amsa maka. Ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kan gaskiya, Allah zai karɓa maka. Amma ka je kai ta addu'a kan mai gaskiya, mai adalci, mutum mai gaskiya yana so ya tabbatar da gaskiya, ka je wai kana addu'a akan shi, Allah ya wulaƙanta shi. Allah ce baka addu'a akan gaskiya, baka da gaskiya, baka da gaskiya. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, Allah fa ya umurce mu lalle mu roƙe shi, kuma ya mana alkawarin zai amsa mana. Musamman, musamman a lokacin da mutum zai zamanto victim, wato zai zamanto a abun a zai zamanto a wanda ake zalunta, lokacin da ya zamanto wanda ake zalunta. Idan santo victim ga masu zalunci, to Allah Maɗaukakin sarki yana amsa masa. Lokacin da ake zaluntanka, kan ke ƙarƙashin wanda yake zaluntanka, wanda yake maka ta'addanci da barna, to a lokacin a take Allah zai buɗe ƙofofin ko don za ka kai kokenka. Kana roƙo, Allah zai ce fa izzati, na rantse da izzata, wa jalali, na rantse da girman daraja na, la'ansurannaka, wani sai na taimaka maka, sai na kawo maka gudunma, walau ba da hinin, ko ba yanzu ba, ko ba daɗe ko ba jima, in dai ka aika kawai Allah ya ce ko ba yanzu ba ko an jima Allah zai karɓa. Waɗansu suna ganin kullum ana kunuti ana addu'a amma ana ta'addancin nan. Kunuti na rana ɗaya idan aka yi addu'a ta rana ɗaya idan Allah ya amsa, ya ce ko yanzu ne ko an jima, ka saurara masa, kar ka ɗebe tsammani cewa an yi ta yi, an yi ta yi, abu bai canja ba. Ba dole ba ne ya canja a lokacin da kake so. Annabi Musa da ya yi sai da aka yi shekara 40, annabin Allah guda. Kai da ba annabi ba yaushe kake zato? Musamman ma alhamdulillah yanzu lokaci ne da muke ciki wanda da mutum ya zalunce ka wallahi sai an ga sakamako. Da mutum ya zalunce ka sai Allah ya nuna sakamako. Haka Allah yake. Ka yi addu'a kawai ka miƙa wa Allah idan an zalunce ka. A take ba za a daɗe ba, ba a ɗaukar lokaci a wannan zamanin ma sai ka ga sakamako. Sai ‘yan uwana musulmi a dukufa wajen addu'a. A dukufa addu'an nan da ake yi ba wai alkunuti kawai ba ne solution. A'a, za a yi ta yi alkunuti. Alkunuti ai sai ka zo masallaci, in baka zo ba kai ya wuce ka kenan. Mai karatun Ƙur'ani a gida gwargwadon abin da ka haddace kai ta maimaita shi. Daga alamtara kaifa zuwa nasi ka iya kai ta maimaita, kai tawassuli, ka ce ya Allah waɗannan ayoyi da suran da nake karanta ya Allah ina tawassuli da su, ka yaye mana wannan bala'in, Allah ka saka mana, ka rugurguza azzaliman nan da suke zalunta. Ka yi ta maimaita wannan. Mai sadakan abinci ya je ya saya ya raba wanda ka san suna da buƙata, ka yi tawassuli, ya Allah ciyar da abincin nan da zan yi ina tawassuli da shi, ga manufan ciyarwan, Allah ka yaye mana wannan bala'i da ta'addanci da ya dabaibaye mu daga azzalimai, Allah ka rugurguza su ka karya su ya Allah, ka gama da su. Mai sallah ya yi sallah na filfilu, waɗannan raka'o'in ya riƙa tawassuli da su, ga manufana na yin waɗannan raka'o'in. Mai addu'a ya yi, mutum ya yi tawassuli da barin saɓo, Allah saɓo kaza da nake na bashi kuma ina tawassuli da barin akan ka yaye mana wannan bala'in. Ya Allah zan je in nemi gafaran iyayena da nake saɓa musu, ina tawassuli da gafaran, Allah ka yaye mana. Sai wani abu ka kai ma iyayenka da zai faranta musu, ka ce ya Allah ina tawassuli da wannan alherin da na musu, da wannan kyautatawan da na musu, Allah ka yaye mana. Ka ciyar da maraya, biya ma wani kuɗin haya, biya ma wani ɗalibi kuɗin makaranta, ka gani duk ka yi tawassuli da shi. Ana ka ayyukan alheri daban-daban ne. Lokacin da waɗansu magabatanmu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cikin tafiya su uku, sai dare ya musu, sai suka shiga wani kogo. Da suka shiga wani kogo sai wani katon dutse ya ɓallo daga ina, sai ya zo ya nane bakin kogon kwata-kwata-kwata. Ihunka banza, duk kukanka ba zai yiwu ba. Ya nane kawai, wa zai sassaƙe dutsen ya buɗe, ina ma aka san da mutane a nan. Me suka ce? Suka ce to abin da za mu yi fa, abin da zai ɗauke mana wannan bala'in da musiban da muka faɗa ciki, kowa ya tuna wani aikin alheri da ya taɓa yi tsakanin shi da Allah ba tare da riya ba. Kowa mu yi tawassuli, kowa ya yi tawassuli da wannan abin da ya yi ɗin. Ɗaya fa ɗa'a wa iyaye, biyayya ga iyaye. Wato shi iyayensa kullum in ya dawo kiwo da yamma yakan tatsa musu nono ya je ya ba su su sha. Ranar sai ya yi jinkirin dawowa daga kiwo, Da ya zo ya dawo ɗin, ya tatse nonon ya kawo musu, ya tarar da su suna bacci. Haka ya riƙe nonon ya zauna kusa da su. Ga iyalan shi, ga 'ya'yan shi suna cewa ba za mu sha, za mu sha, za mu sha. Ya ga cewa baya daga cikin girmama iyaye ya ba su su sha, ya ba wa iyayen ragowan abin da 'ya'yansa da matansa suka sha. Ba girmamawa ba ne. Sannan ya ga ya tada su su sha ɗin bai musu adalci ba, don ya yanke musu bacci, bacci hutu ne ga ɗan adam. Sannan ya bar wajen ya tafi ya je ya yi bacci, sai ya ga ai bai kyauta ba, takan yi su motsa bayan ya tafi su buƙata baya kusa. Nan ya zauna da nonon yana riƙe da shi har garin Allah ya waye, suka farka da kansu ya ba su suka sha. Ya ce, ya Allah, wannan aikin in na yi shi ne don umarnin da ka ba mu girmama iyaye, in na yi shi don kai ne Allah ka karɓa mana. Allah ya karɓa, sai dutse ya ɗan buɗe kaɗan haka, yanda ana iya dai zura hannu ya yi waje, a leƙa waje dai, amma ba yanda za a yi makai ya shiga ma, ballantana a ce gangan jiki ya fita. Ɗaya kuma ya nuna cewa ya yi rayuwan soyayya, yana son wata ‘yar baffansa, ba macen da yake so a rayuwa sai ita, kuma cousin sister shi ne, ‘yar uwarsa ne, ba wanda yake so ya alfasha da ita a duniya irinta. Allah ya sanya shi da wadata, yana da hali. Sai baiwar Allah nan, saboda zumunci na jini da dangantaka da ke tsakanin, ta shiga hali na taimako, ta zo wajen shi ya taimaka mata, ya gindaya mata sharaɗin sai ta ba da kai. Haka yawanci ake yanzu. Opportunity, idan wani ya shiga, wata ta shiga bala'i da musiba, opportunity wani ne. Ya neme ta ce a'uzu billahi, ta tafi. Rayuwa ta tsananta, ta dawo, ɗan uwan shi ne na jini kuma yana da wadata. Ya ce ni dai ga shari'i, ta ce a'uzu billahi. Ta daɗa dawowa, rayuwa ya yi tsanani, ta ce to shikenan. Da aka zo suka shiga, aka kulle ko ina, ta ce akwai ƙofa ɗaya baka kulle ba. Ya duba, ya duba, ya ce ko ina na kulle. Ya ce akwai kofan sama baka kulle ba, yanda za ka tare wa Allah ya daina ganin mu. Ya ce na kaɗu, na tsorata, na raurawa, malam, na bata duk abin da take so, kuma na nemi gafar, ya Allah, in wannan barin alfashan da na yi don kai ne, don kai na yi, Allah ka yaye mana. Allah ya karɓa masa, sai ya ƙara buɗewa. Na ukun shi kuma riƙon amana. Ma'aikata ne, ya ɗauki waɗannan daga sassafe ƙarfe 7 zuwa yamma, waɗannan kuma ya ɗauke su wajen 12 zuwa yamma. Suka gama, ya ba ma waɗancan da suka yi sammako har yamma daidai kuɗinsu, ya ba ma waɗannan su kuma wanda suka yi rabin yini. Suka ce ya za a ba ma waɗancan ya fi namu? Ya ce ai aikinku ba ɗaya ba ne. Suka ƙi, suka fusata, menene, suka tafi suka ce ba za su ma karɓi kuɗin ba. Shi kuma ya ajiye amanan wannan kuɗin, ya yi ta juya musu kuɗi, ya yi ta investing, ya sayi tinkiya ta koma dabbobi, ta shanu suka koma raƙuma, ya yi ta kiwata su, mai attajiri ne mai kuɗin gaske. Ya riƙa kiwata su, an kai shekaru sama da 10 ko 20. Waɗancan wataƙila talauci ko me ya taso, suka tuno waɗansu kwabbansu, ai muna bin wani, aje a karɓe su kai za su yi amfani. Shi kuma gashi wannan abin da jujjuya musu ya koma garken raƙuma ba iyaka, da na shanu da na awaki. Malamai suka ce shi kanshi sai da ya talauce bai da komai, ya zamanto kiwon waɗannan dukiyan amanan na yake samu ya ɗan sha nono. Waɗancan da suka dawo, da Allah ba mu ‘yan kuɗin mu, ka tuna mu? Ya ce na tuna ku. Ya ce ga garken raƙuma da shanun nan da awaki, ku kwaɗa su gaba ɗaya naku ne. Suka ce me kace? ‘Yan kwabbai muke tambaya, canjinmu da muka bari a nan kana nuna mana dukiyanka da garken raƙuma. Ya ce wallahi naku ne, namu ne, namu ne. Ya fahimtar da su, suka kaɗa ko rago ko na recharge card ba su bashi ba, ko na recharge card ko na man mota ba su bashi ba. Ina fata haka suka tafi. Ya ce ya Allah, in na wannan don kai ne Allah ka, wallahi dutse ya buɗe. Tawassuli barin saɓon kansa, tawassuli wajen girmama iyaye da musu ladabi, tawassuli wajen yi wa iyalanka adalci da ‘ya'yanka da daidaito, tawassuli wajen riƙon amana.
A baka amana ka riƙe, wallahi duk ana tawassuli da su. Ko kai ka je ka zauna ka tuna wani aiki da kai tsakaninka da Allah tsarkakakke a zuciyarka, ba wani a ciki, Allah ne, ka daɗa maimaita shi, ka kira aikin ka ce Allah ina tawassuli da shi ka kawo mana gudunmawa. Allah zai amsa mana insha Allahu tabaraka ta dukufa wajen addu'a. Allah ubangi ya mana manzo ya mana muwafaka. Annabi ya ce addu'o'i guda uku ne garanti Allah yana karɓan su. Addu'an uba ga ɗa, duk yanda zai fusata ka kar ka faɗi mummunan kalma a kansa. Ko kana dukan shi dai ka riƙa ce Allah ma albarka, ba ka ji Allah ma albarka, ka riƙa cewa haka dai, bulala na sauka albarka na biyowa, ka riƙa yi. Sannan addu'an matafiyi, addu'an wanda aka zalunta, to ana zaluntar mu, ‘yan ta'adda suna zaluntar mu, mu miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya mana muwafaka. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa da'aka wa da'a ad-din ya qawi ya azizu ya rabbal alamin. Allah ya humma ya munzil al kitab wa ya mujri as-sahab wa ya sari al hisab ya hazim al Ahzab اهزم أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم أقذف الرعب في قلوبهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم شتت شملهم. اللهم خالف بين آرائهم. اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قدير يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أرسل عليهم الرياح العاتية والأعاصير الفتاكة والقوارع المدمرة. اللهم أرسل عليهم وأنزل عليهم أمراضا متنوعة. اللهم أشغل بأسهم عن المؤمنين. اللهم أشغلهم بأنفسهم عن المؤمنين. اللهم لا تجعل لهم يدا على مؤمن. اللهم لا تجعل لهم يدا على المؤمنين. اللهم لا تجعل لهم يدا على المؤمنين. اللهم لا تجعلهم على المؤمنين سبيلا. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل واجعل كيدهم في تضليل واجعلهم كعصف مأكول. اللهم خذهم بالصيحة وأرسل عليهم حاصبا. اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم أن بالمسلمين من الجهد والضنك والضيق والظلم لا نشكوه إلا إليك. لا إله إلا أنت العلي العظيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في يوبي. اللهم انصر إخوان المسلمين في ميدوغري وما حولها. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في زنفرة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كاتسينا. اللهم انصر إخواننا المظلومين في نيجا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كادونا وفي جميع ولايات المسلمين وفي نيجيريا كلها وفي جميع بلاد المسلمين. اللهم انصر حاكمنا. اللهم انصر أمير دولتنا وانصر حكام ولاياتنا. اللهم انصر جيشنا. اللهم انصر رجال أمننا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم دمر المعتدين يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا شديدا. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم زلزالا شديدا. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد. نسألك بعزتك التي لا ترام، وبقدرتك التي لا تضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، يا من أمره إذا أراد أمرا أن يقول له كن فيكون، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، يا بديع السماوات والأرض، يا بديع السماوات والأرض، يا من يجير ولا يجار عليه. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا على الأقل منها. اللهم انصرنا يا رب العالمين. لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا. نعيذ بكلمات الله التامات التي لا يجاورهن بر ولا فاجر، من كل شر وضيق يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.